Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ranar Ɗaurin Aure Na, wallafar Ummu Safwan, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ci. A fusace Sa'ad ya fito daga ɗakin shi, ɗauke da plate ɗin da ya fara cin abinci da shi a hannunsa. Sai da ya fara leƙawa ɗakin su, inda suke kwana, ya ga ba sa nan, sannan ya nufi kicin. A can ma ba sa nan, inda ya saba ganin su a bayan gida suna zama idan sun kammala aikin su, can ya nufa. A can ya hango su zaune, Janet ta yi matashi a kan ƙafar ummanta, da alama kuka take yi, Umma tana lallashinta tare da share mata hawaye. Kai tsaye ya nufi wurin yana huci, ba su san da zuwansa ba, sai dai suka ji an watsa musu abinci a jiki, musamman ma Umma da gaba ɗaya jikinta ya ɓaci da abincin har zuwa fuskarta. Arzikinta ɗaya abincin baya da zafi, ya riga da ya wuce. Wata kalar zabura suka yi, Janet ta yi saurin miƙewa tsaye, ta nemi masa kallon tsana, idon ta ya cika da hawaye. Za ta yi magana, Umma ta ɗaga mata hannu alamar kada ta ce komai, ta yi shirunta. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta kuma waigawa ta kalli mahaifiyarta da ke zaune tana kakkaɓar abincin da ke jikinta, tana murmushin ƙarfin hali. Ya ce, "Matsiyaciya, matsiyata, uban me kuke yi a nan?" Ya kuma nuna Umma ya ce, "Ke da ke nake, ba da aljanar ‘yarki nake ba, domin ke ce sa'ar yi na ba ita ba." Cikin murya ƙasa-ƙasa Umma ta ce, "Ka yi haƙuri Sa'ad, me ya faru ne? Ai duk mun kammala aikinmu, idan wani abin muka yi maka ka faɗa sai mu baka haƙuri." Ɗaga murya ya da ƙarfi ya katse ta tana magana ya ce, "Rufe min baki, har ma tambayar abin da kuka yi kike yi da ke da wannan munafukar ‘yar taki? To bari ki ji, abin da nake buƙata da ke a yanzu, ki tashi ki je ki yi wanka, ki canja waɗannan tsumman kayan jikin naki, ki shiga kicin ki dafa min abinci, ki kawo min ɗakina, ina jiran ki. Kuma ki sani da zarar kin wuce minti 30 sai na lahira ya fi ku jin daɗi, kuma daga lokacin kun daina aiki a gidan nan, sai dai ku tafi can ku iya da tsiyarku, dangin mutsiyata, wa ya sani ma ko maita ce ta koro ku daga garin naku." Haƙuri Umma take bashi, wanda Janet take tsaye wuri ɗaya ta kafe shi da ido, waɗanda babu abin da ke zuba a idon nata sai ruwan hawaye, zuciyarta na tafasa. Bai damu da ganinta a hakan ba, dama domin ya tsunguna mata, ya ƙuntata mata, ya baƙanta mata, ya sanya shi yi wa uwar tata wulaƙanci a gaban idonta, domin ya nuna mata ita ba kowa bace face 'yar aiki kuma ƙasƙantacciya wadda ya fi tsana akan komai a rayuwar shi. Juyawarsa ya yi tafiyarsa, zuciyarsa cike fal take da farin ciki. Umma ce ta janyo Janet zuwa jikinta, wadda ta kafe wuri ɗaya a tsaye kamar ba ta motsi saboda baƙin ciki. Ta shiga bubbuga bayanta tana ba ta haƙuri tare da tofa mata addu'o'i. Sai a lokacin da ta sauke ajiyar zuciya, ta fashe da kuka mai sauti tana faɗin, "Umma, ki taimake mu, ki taimaka wa rayuwar mu, ki mayar da mu wurin danginmu, ki nuna min dangin mahaifina. Umma, idan kuma ni shegiya ce ba ni da uba, ki faɗa min gaskiya, zan ɗauki ƙaddara, sai ki faɗa min inda danginki suke, mu koma can mu ci gaba da rayuwarmu cikin ‘yanci kamar yadda kowa yake yi." Umma ta doka mata tsawa. "Kul Janet, kada na kuma jin kin kira kanki da shegiya, ke ba shegiya ba ce, kina da gata kamar yadda kowa yake da gata." "To idan haka ne Umma, me yasa kika baro gatanki kika zaɓi mu zauna mu yi rayuwar wulaƙanci da ƙunci?" "Zan faɗa miki dalili, amma ba yanzu ba, ki yi haƙuri, tashi mu tafi, lokaci na tafiya daga lokutan da aka ɗibar mana." Suka shiga ciki a tare, Umma dai sai faman bawa Janet haƙuri take, tare da nuna mata kar ta damu, wata rana sai labari. Ta using soft words waɗanda suka sanyaya wa Janet rai, har ta sake ta dawo kamar da. Suka ci gaba da hira tare da aikin da Sa'ad ya basu. Lokaci kaɗan suka gama, Janet ce ta ɗauka ta kai masa ɗakinsa, domin ya hana Umma shiga tare da jan kunne, idan ta shiga zai wulaƙanta ta. Ba wani abu bane wulaƙanci a gurinsa, hakan yasa take avoiding ɗin duk abin da zai janyo mata cin fuska daga wajen shi. Da sallama Janet ta shiga ɗauke da tire a hannunta, gaban shi ta ajiye, ko kallonsa ba ta yi ba, ta juya za ta fita.
Ya janyo mata hannu tare da juyo da ita, suna facing ɗin juna. So close suka tsaya, kamar za su haɗa jiki. Ita kwa da bata taɓa tsayuwa da namiji ba, hakan yasa ta ce, "Don Allah yaya Sa'ad, ka yi haƙuri ka ƙyale ni, ni fa ba 'yar iska ba ce." Da sauri ya ɗago ya ce, "Uban waye ɗan iska? Wallahi ki kiyaye ni, idan ba haka ba zan yaga miki rigar mutunci, zan wulaƙanta rayuwarki muddin kika sake yi min rashin kunya. Banza mai siffa aljanu." Kuka take sosai ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba, amma don Allah ka daina cin zarafin mahaifiyata. Ina son ta sosai, ba na son na ganta cikin baƙin ciki. Na yi maka alƙawarin zama baiwarka tare da yi maka duk abin da kake so. Ka ‘yanta ummata don son da kake yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ban ce ka girmama mahaifiyata ba, amma ka ɗan mutunta ta." Kuka take mai tsuma zuciya, har ƙasa ta kai tana roƙon shi. Ya numfasa ya ce, "Na ji daɗi da kika ja min kunne a matsayinki na uwata, Janet. Ashe ba ki da kunya da har kika kalli idona kina tsantsara min, kina tsatsayar min saboda ba ni da girma a wajenki. Lallai wata rana zane ni zaki yi idan ban yi da gaske ba." Ya ɗan ja dogon numfashi sannan ya ce, "Albishirinki, idan ba ki sani ba, billahi lazi ko kina so ko ba kya so sai kun zama bayina da ke da uwar taki. Babu wanda zan ‘yanta ko kaɗan. Mahaifiyarki ta gama yawon iskanci ta haifo ki, shi yasa duk abin da za a yi mata a gidan nan ba ta zuciya, domin rashin asali irin naku. Ta iya yiwuwa ita kanta ba ta hanyar halak aka same." Bai ƙarasa ba ya ji saukan mari a fuskan shi, kafin ya ɗago ya ƙara jin wani. Jiri ya ɗauke shi ya faɗa a kan gado. Duk da haka mari yake ji, da ƙyar Momi ta ƙwace shi tana ba da haƙuri. Sai a lokacin ya san waye ke marin shi. Ashe Daddy ne. Cikin ɗaga murya Daddy ke magana, "Sa'ad, ashe baka da mutunci? Mutanen da Allah ke mutunta su shine kake son wulaƙanta su? Lallai na yi sake wajen bawa yarana tarbiyya ingantacciya. Sa'ad, I'm so disappointed on you." Momi ta fara, "Haba Alhaji, ka bar shi mana, da me zai ji, da marin da kai mai ko da faɗa gaskiya ba zai yiwu ba, wai an ce da karuwa dan Allah." Ya Daddy ya daka mata tsawa, "Ya ishe ki haka Hauwa'u, na daɗe da sanin kin." Sai kuma ya shiru ya jiyo kan Janet da ke ta faman hawaye ya ce, "Ki yi haƙuri ƴata." Tun da ya furta haka ya yi waje, ita ma Momi bin shi ta yi a baya tare da nuna Janet da ɗan yatsa. While Sa'ad ji yake kamar ya tashi ya kashe Janet da ke faman kuka, murya ƙasa-ƙasa yake magana, "Ke ba za ki tashi ki fitar min daga ɗaki ba ne ba?" Cikin rawar jiki ta miƙe ta kai bakin ƙofa kenan ya ce, "Kuma wallahi kar ki zaci na barki ne, saboda mahaifina bai taɓa mari na ba tun da aka haife ni sai yau. A kanki aka fara, ni ma zan fito da sabon muguntar a kanki za a fara. Janet baiwata za ki zama. Janet baiwata za ki zama, saboda wannan marin sai kin biya shi. Fita min!" Ya ƙarasa magana cikin zafin rai da takaici. Sanin Janet a rayuwar shi. Gani yake kamar ba ɗan lelen Daddy ba, wai yau shi ya mara? Ya dunkule hannun shi tare da cewa, "Za ki san ko ni waye." Janet tana shiga ɗakin su da kuka, Umma maimakon ta lallashe ta sai ta fara yi mata faɗa. "Janet, ashe ba kya jin maganar da nake faɗa miki? Na ja miki kunne amma a banza. Kenan yanzu kin jawo an yi wa Sa'ad faɗa har da mari? Gaskiya." Kasa ƙarasa maganar ta yi saboda ganin irin kukan da Janet ke yi. Gaba ɗaya sai tausayin ‘yarta ya kama ta. Ta san ba Janet ce silar faruwar hakan ba, amma don ta nuna mata haƙuri da zaman duniya tare da ko da kana da gaskiya ba kowane lokaci ake baka ita ba, domin kawai a zauna lafiya, tare da taking action ɗin uwa ta gari ba ta goyon bayan ɗanta ko da shi ne da gaskiya. Janet ta ce, "Haba Umma, ya za ki ce haka kamar baki san waye Sa'ad ba? Kawai daga na yi mishi magana shine zai fara zagi na tare da cin mutunci, har da cewa wai ke." Kafin ta ƙarasa Umma ta toshe mata baki ta ce, "Ba na son jin me ya ce, amma ba don ni ba, ki yi haƙuri tare da danne zuciyarki da duk wani abin da Sa'ad yake yi mana. Janet, idan muna da rayuwa za ki sha mamakin gaba." Ita dai Janet ba ta sake magana ba. Ci gaba ta yi da kukanta. Umma na ba ta haƙuri tare da mata nasiha har bacci ya ɗauke ta. Sannan Umma ta zame jikinta ta ɗauro alola. Sallah ta gabatar tare da roƙon Allah ya kawo ƙarshen wahalar da take sha a duniya. Sannan Allah kar ya dawwamar mata da Janet cikin bauta, ya nuna mata farin ciki. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka, domin halin da Janet ta tsinci kanta ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba. Ta san 'yar halin da yake, domin halin da Janet ta tsinci kanta Ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake ba. Tana son ‘yarta. Kuka take kamar za ta mutu don baƙin ciki. Kukanta ya tada Janet, da sauri ta zo kusa da mahaifiyarta. Ta dafa ta ta ce, "Me ya same ki, Umma na? Me yasa kike kuka haka?" Umma ta ɗago murya cikin kuka ta ce, "Tausayawa rayuwarki nake, Janet. Tunda na haife ki da sati ɗaya da kika ji daɗi baki sake ba. Kullum cikin wahala kike. Janet, ya ba zan ji tausayin ki ba? Abin da Sa'ad ya faɗa ka baki ɗaya na ji shi da kunne na, kuma duk ni na ja miki da na zaɓa miki rayuwa haka. Amma gujewa wahala na yi duk da tsewatar da ke daga sharrin faɗawa mugaye waɗanda ba su da imani ko kaɗan." Janet ta ce, "Waye su kuma? Wani irin hali za su sa ni?" Umma ta ce, "Zan baki labari, amma ba yanzu ba. Za ki san wace ce ki, da kuma dalilin da yasa na zaɓi zama a nan. ‘Yata, ki yafe min." Janet ta ce, "Umma, ki daina kuka don Allah, kuma baki min komai ba da za ki nemi yafiya a wajena. Ni ‘yarki ce, kin san dalilin yin hakan da rayuwata? Kin san dalilin yin hakan da rayuwata. Ban yi da na sanin kasancewa ‘yarki ba. Umma na, ke Umma ce ta gari." Cikin kuka Janet ke magana, hakan ya yi wa Umma daɗi, don suka ɗaga hannu sama suna roƙon Allah ya cire su daga ƙangin wahalar da suke ciki. Safiya na yi, Janet ta fara aikinta, ita kuma Umma na haɗa breakfast. Masa take yi da miya saboda Daddy na son shi sosai, hakan ya sa tunda ta san ya dawo ya sa ta yi. Janet har ta gama shara, wanke-wanke take yi, sai ji ta yi Sa'ad ya ƙwala mata kira. Da sauri ta nufi room ɗin nashi, tana zuwa ta durƙusa har ƙasa ta kai da shi. Cikin shan toka ya amsa, sannan ya ce, "Me ake dafawa a gidan nan na breakfast?" Ta ce, "Masa da miya tare da kunun gyaɗa." Ya ce, "Okay, ni ina son abin da kika lissafa. Okay, ni ina son abin da kika lissafa?" Ta ce, "A'a, ba ka so." Ya ce, "Okay, tsabagen rashin mutunci ne yasa ba za ki zo ki tambaye ni me zan ci ba, kika bari yunwa ta kashe ni ko? Janet, wai mene miki kike son ganin bayana a gidan nan?" Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, me za ka ci?" Ya yi kwafa ya ce, "Shegiya mai muryar jinjiraye, har da wani me za ka ci? Ke duk namijin da aka kaiwa wallahi ya haɗu da bala'i tare da masifa, domin ke kullum sai kin janyo mishi magana, Janet." Ya kira sunanta kamar abin kirki da sau domin kullum sai kin janyo mishi masifa. Janet, ya kira sunanta kamar abin kirki. Da sauri ta amsa, sannan ya ce, "Anya ke ba dangin aljanu ba ce?" Na raina rai ta yi da ido, "Wallahi ni ba danginsu ba ce," kamar za ta yi kuka. Shi kuma ya ce, "Okay, na ji, amma don Allah ki daina yin kamar wata auta, domin shagwaba ba karɓar ki take ba sam." Ita dai bata ce masa komai ba. Ya gama maganarsa, sannan ya ce, "Ki soya min chips and egg with ginger tea." Yana faɗan haka ya tashi ya shiga toilet, ita kuma ta fito domin aiwatar da saƙon Sa'ad. Cikin lokaci ba mai yawa ba, ta aiwatar da aikin Sa'ad, sannan ta ɗauka ta nufi room nashi. Ta kai bakin ƙofar shiga kenan, sai ji ta yi an ce, "Good morning, queen of beauty." Da sauri ta juya domin ganin waye. Yaya Salim ta gani, ta yi ‘yar smiling ta ce, "Ina kwana, yaya?" Ya ɗan jingina da wall ya ce, "Na ƙi amsawa, bayan na gaida ke, suna mai daɗi kin ƙi amsawa." Kunya ce ta ishe ta ta sunkuyar da kai. Ya ce, "Okay, ki kai wa Sa'ad abin da ke hannunki, ki zo ki amshi tsarabar da na kawo miki daga ƙasar waje." Yana kaiwa nan ya yi ɗakin shi, ita kuma ta shiga kai wa boss abinci. Tana shiga ta gan shi ɗauke da system a hannun shi, yana latsawa. Ta ajiye tare da cewa, "Ga abincin." Yayi kamar bai ji ba, a zuciyarta cewa ta yi, sai shegen ji da kai da miskilanci kamar ya fi kowa. Ta sake cewa, "Yaya Sa'ad, ga abincin na gama." Sai a lokacin ya responding ya ce, "Okay, sannu, sai dai cewa zan yi ban gode ba, because ba wani abin kirki kika yi ba. Yanzu zan ci abincin, ina so kuma na fita, saboda haka yau ina son ki yi wa ɗakin nan kwale ma, ki share shi tas tare da wanke min bayan gidana. Idan kin gama, ki wanke kayana ki goge su, sannan abinci sakwara nake son ci, kuma ki tabbatar kin goge ko ina da kyau. Ina fatan kin fahimta." Ta ɗago da idanu jajaye ta ce, "Eh, na ji." Ya yi dariyar mugunta ya ce, "Yauwa Aunty Janet, crying beauty, idan zan fita zan sanar da ke, sai ki fara akan lokaci ko?" Kai kawai ta ɗaga mishi, hawaye yana bin fuskarta. Ta san ɗakin nan ba datti yayi ba, kawai salon mugunta ne irin na Sa'ad. Shi kuma farin ciki yake yi, ya ce, "Mu je zuwa, Janet da sa'a, mu je zuwa." Shi kuma farin ciki yake yi, ya ce, "Mu je zuwa, Janet." Ko da ta kai ɗakin su, kwanciya kawai tai tana kuka. Umma da ke karyawa ta sowa.
Umma da ke karyawa tasowa ta yi daga inda take tare da dafa shoulder ta, ta ce, "Ki yi haƙuri 'yata, ki kasance mai juriya ko da yaushe, kin ji?" Cewa ya yi bai masa ba. Ta share hawayenta ta ce, "Na ji Umma na, ba cewa ya bai masa ba, aiki ya sa ni wanda ya san ba zan iya ba, gashi kuma ɗakin ba datti ya ba, salon mugunta ne irin na Sa'ad kawai." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ya haƙuri." Ta sake ɗagowa karo na biyu ta ce, "Wai Umma, me yasa kalmar haƙuri ba ta miki wahala ne? Haba dan Allah, ki duba." Rufe bakinta Umma ta ce, "Ya isa, ba na son ji, yanzu ki tashi ga abinci ki ci kafin ki fara aikin ko?" Ta ce, "Auna mamanta ya Salim ya ce na zo na amshi tsaraba wanda ya kawo min." Tana faɗin haka ta yi waje da sauri tana murna. Cikin sallama ta shiga ɗakin Salim, yana zaune yana pressing cellphone nashi. Cikin girmamawa Janet ta gaishe shi, ya amsa fuska ɗauke da smiling, ba kamar Sa'ad ba. Ya ce, "Ƙaraso mana, kin tsaya kamar wata baƙuwa? Na daɗe da ce miki ni fa ba Sa'ad ba ne, be free with me, kin ji?" Kanta na ƙasa ta ce, "To, zan gyara." Durowa ya daga inda yake, sannan ya buɗe wardrobe, ya ɗauko wata jaka ya ajiye a gabanta. Ya buɗe ya ce, "Ɗauki abin da kike so a ciki." Da sauri ta ce, "A'a, ni ka bani abin da kai niyya, na gode." Take fuska ya ce, "Kin ga wasa a idona?" Ganin yadda ya canja daga yadda ta same shi, ya sa ta saurin ɗaukan pink ring. Ta ce, "Wannan nake so, ya yi min." Ya ce, "Yanzu duka kayan jakan nan shi kaɗai kike so?" Ɗaga kai ta alamar eh tare da sawa a hannunta. Ya numfasa ya ce, "Tun da kin ɗauki abin da kike so shi kenan, ni kuma na baki kayan da ke ciki duka kyauta, shine tsarabata." Tsalle ta fara yi tare da godiya, ya ji daɗin yadda ta nuna farin cikinta. Magana yake cikin zuciya, amma ban san me yake faɗa ba. Ta yi masa godiya sannan ta miƙe za ta ɗauka kenan. Ashe ba ƙaramin nauyi ne da shi ba. Ya yi daidai da lokacin da Salim ya miƙe, ta ta faɗa jikin shi, shi ko da ganin haka ya sa shi saurin riƙe ta. Ana haka sai ga Momi ta shigo. Salati ta saka tare da ƙwala wata uban ihu tana, "Wayo Alhaji, zo ka gani, a gidanka ake iskanci? Ga irin ta nan, an kawo min jaraba. Idan na magana a ce ban da kirki. Inna lillahi, Sa'ad zo ka gane min iskanci. Zo ka gani, sun iskanta maka ƙani." Gaba ɗaya kowa ya shigo ɗakin cikin sauri, amma ban da Umma da tana jin kukan Momi ta fara kiran sunan Allah tare da nema wa ‘yarta tsari daga sharri. Dadi a gigice shigo yana faɗin, "Mai ya faru?" Amma babu wanda ya iya magana. Salim daskarewa ya ko motsi baya iya yi. Janet dai hawaye take yi tana, "Ban aikata ba." Momi kuka take tana jibgar Janet da kuka da duka ƙarfinta. Dadi ne ya ƙwace ta yana, "Wai me ke faruwa ne Hauwa?" Cikin kuka take magana, "Alhaji, wannan tsinanniyar yarinyar na ganta da Salim tana koya masa iskanci. Har kissing ɗinsa take yi. Dama ban yarda da shigewa Salim da take yi ba. Kuma Dadi ya daka mata tsawa. "Ya isa, ba na son ji, wuce mu je Salim, zan neme ka." Fita suka yi, Sa'ad ko kallon Janet kawai yake irin na tsana tare da yin tsaki ya fita. Juyawa ta yi ta ce, "Ka yafe min, ni na ja maka." Bai iya cewa komai ba, ya juya ya shiga toilet don ɗauro alola tare da niyyar kaiwa Allah kuka. Ya san ba mai iya fitar da Janet cikin wannan halin, dama ya suka ƙare ballantana yanzu. Fita daga ɗakin ta yi ta nufi sashensu, tana shiga ji ta an kwaɗa mata mari. Kafin ta yi magana ta ji duka ta ko'ina sauka yake, tana kuka tare da bawa Umma haƙuri, amma ko ji ba ta yi, tana, "Yau sai na kashe ki Janet, sakayyar da zaki min kenan, duk irin faɗin da nake miki baki ji ba, shine zaki saka min da haka, to kashe ki zan yi kowa ya huta." Duka take kamar an aiko ta. Tun Janet na iya magana har ta gasa gashi ta rufe ƙofa ko gashi ta rufe ƙofa. Dadi da Salim suna ta bata haƙuri amma ta ƙi haƙura, sai da ta dake ta ta gaji sannan ta buɗe ta zube ƙasa tana, "Janet, kin cuce ni, kin cuci rayuwarki, ban yi tsammanin haka ba, ba zan yafe miki ba, kin ci amanata, ba zan yafe miki da cin amanata da kika yi.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.